Alhayyu, rayayyen sarki, alqayyum, macancancin tsayawa da gudanar da al'amara, wanda kowa da komai shi yake bi, shi ke tsaye da komai, shi ke tabbatar da komai, shi ke tadbirin umur. Komai sai ya tafi ya bar shi, kafin sa ba komai. Da sammai da ƙasai babu su, al'arshin babu shi, kursiyin babu shi, shi ya san yadda yake. Da samman da ƙasai yake kana ta rata kan fafa ta gana kuma. Wani lokaci kuma sai dinga maka ɓaddabami, sai ya ce an tambayi bai Allah ina Allah yake, sai ta ce yana sama. Sai aka ba ta ansa aka ce to je kin san Allah. Wani lokaci sai aya ta sake maka fada sai ce huwa allazi fis samai ilahun wa fil ardi ilahun. Eh to sama da ƙasa dai yana nan, to shikenan. Wani lokaci sai sake maka wani ɓadda sai ce huwa ma'akum aina ma kuntum. A'a, ni da kuke ma yana nan kawai. A ya abin yake ne sai sake maka ɓadda sai ce huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Zahir ne kuma batini. A'a, ya abin yake ne? To da ya ga dai hankalinka ya kaɗa sai cika shi dai laisa ka mislihi shay. Ba abin da ya kama da shi kawai. Saboda haka ba za ka yi masa kana ne bila makani. Ba inda za ka yi masa makani. Eh, huwa alal arshi stawa, ina al'arshi. To ai daga baya al'arshi. Ko ba daga baya yake ba? Shi halitta ne al'arshin. To kafin ya al'arshin aina yake? Eh, Allah ya kasance da babu komai, to komai din da aina suke? Shi aina yake kafin komai din? Shi ne cewa kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Duk abin da ya ka hankalinka Allah saɓanin haka ne. Shay'un ne, amma laysa kamislihi shay, ba wani shay'u da ya kama da shi. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. A shi Allah laysa kamislihi shay. Wannan ita ce aqida Ahlus Sunnah wal jama'ati. To sai dai akwai abubuwa da suke ta shigowa na zamani. Magana ta gaskiya an ce su Yahuda ne suke tunani ya za a yi su kaɗa kan al'umma, su kaɗa kan musulmin duniya. Sai suka ci to a tafi wajen aƙida. Wayancan sun tafi akan wannan. Sai aka sake kunno wata aƙida, akwai wata da suke cewa da ita Hanabilal Mujassama. Hanabilal Mujassama sun zo ba kafin bayan wucewa al-Imam Ahmad bin Hanbal. An ce al-Imam Ibn Taymiyyah ya bi wasu daga ciki, amma wasu kuma suka ce ba haka ba. Su kuma sai suka ce a'a, ai ina nan kan al'arshin. Ya ma sako ƙafafuwansa ƙasa. Ya ma zauna. In ma wani lokaci motsa sai gadon ya dinga ƙiu ƙiu ƙiu. Shikenan. Kuma yana cikin sama ma. Eh? Su suka sani. Kuma abin da zai baka mamaki in kana duba littattafai har da wasu wanda bai cika gansu a wannan layin ba sai ya gansu. Har da masu an ɗauko al'arshin, ai yana kai al'arshin, wai hamil arshin bika fawqahum yawma izin. Wai an ɗauko suna jin nauyi na tafiya ƙiu ƙiu. Ba ko kanku yanzu gashi dai da ba biya kuke da yawa ba, ko za abin hankali ba zai ɗau wannan ba. Gashi wani ma ce zai idan gadon ya balle fa ya za a yi. Yau ka haɗa da mai ikon iko, in ya sha yuzhibukum wa yati bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ka haɗa da wannan iko, haba jama'a. Ai ka san duk wani ka'ina ta aje shi gefe. Wajibul wujudi, wajibi ne ka tabbatar da samuwar Allah. Ko kuma ja'izul wujudi, kai abin da yake ja'izi ne, in ya zo sai ya shafe wani abu sai tabbatar da wani abu. Yamhu Allahu ma yasha wa yusbitu ma yasha wa indahu ummul kitab. Allah ya mana muwafaqa. To wannan sai ya zama kuma wasu sun tafi akan ta. Da suka sake shuna mana kuma fitina, sai aka sake cewa masu wancan bayanin wanda suke cewa ga yanda yake, ga yanda yake, sai suka sake ɓadda ƙwaƙwalwar mutane, suka ce a yo ba shi dinga faffaɗa ma a cikin Ƙur'ani na cewa yadullahi fawqa aydihim ba. To ai da hannun, tunda ya faɗa hannun, ai da hannun, da hannun kawai, hannun, hannun kawai. Sai aka dinga tafiya don. Sai suka sake samu wani makana ma suka ce ai in ka ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, a din da kuke to hamma masai. Sai a ce ai an yi ɓanna ma, an ɓanna, an ɓanna. Sai a ce kawai a dawo yana kan gadon, ai a gadon yake, a waje ɗaya yake kan gadon. To ka dawo kan gadon, ai nan yafi komai ɓanna kuma. Kenan duk inda ya halitta baya gu sai dai yana kan gadon. Ko ba haka ba? Ashe ba iya juya komai sai dai yana can kan gadon kenan. Ko ba haka abin yake ba? Kai da kake ban ƙasa yanzu yake juya ka, abin da yake ƙasan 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 juya shi. Ko ina ka sani, ai Zubaidatu mai tace ala ya alam man khalaqa wa huwa latif. To me yasa ya ce da kansa al-basir, ina gani? Me yasa ya ce as-sami, yana ji? Duk inda kake na jin ka, duk inda kake na kallon ka. Kuma zaka shafe huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda kake zaka shafe ma yakunu min najwa salasin illa huwa wala khamsin illa huwa wala adna min zalika wala aksar. Zaka shafe? Ba zai shafe ba. Kuma ya ce wala nu aqrabu ilayhi min hablil warid. Zaka shafe? Ba zai yi ba. Saboda haka dole a dawo aqida Ahlus Sunnah wal jama'a ɗin nan. To wannan sai abokan buga na duniya suka samu abokin buga musulunci, sai suka zago yanci, sai suka ce su ne ma masu aqida sahiha. Sai kuma suka ce da Allah haɗa su daga waɗannan suke su kuma na ƴan ɓanna ne ma. Da kai magana sai ce kai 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 batila aqida batila. Sai a zo nan sai a ce ita ce sahiha, ita ce sahiha. Kai kuma ka ce su kuma nan sun fi malamai ma dan sun fi daɗewa, sai su ce ba haka ba ne, ba haka ba ne. Shikenan faction faɗa a duniya, shikenan musulunci an samu abin da ake so a faɗa. Sai a yi ta faɗa, a yi ta faɗa. Sai Yahuda suna can suna ta gwalo, su kuma abin da suke so ya samu. Mu kuma a nan sai muka to da a huta. Allah ya ji kan Shehu Tijjani ɗan Usman, sai ce Allah ya kashe ma addinin tsohuwa. Ina fata an gane. Malamai ne suke faɗa, Allah ya kashe ma addinin tsohuwa. Duka je ka gama lissafin aƙida ka, duka gama komai. Tsohuwa ta je mutuniyar ƙauye, ta yi tukunyar ƙasa, ta kusa wata aka ta kullo ta a baya, ta zo kasuwa, tsohuwar kasuwar mu nan, kasuwanni na sai da tukwane. Kai ka san dai matar da zaka ta goyo tukunya tana haka tukui tukui, dattijuwa haka suke a da ko za su zo sai da tukwane ko. Kai yanzu wannan ka dangana mata ilimi da yawa a kanta? A ilimin mu na ƙasa Hausa ka dangana mata? Wai tambaya nake, zaka dangana ka ce malama ce? Yake nan ta sai da tukwane, takalminta ma ya tsinke, ta ɗauke ta tusa shi a nan hannunta, ta ɗauke ɗaya ta tusa a nan don ta samu tafiya, ƙafafuwanta ta fasu sun busu busu. Ta tashi za ta tafi gida, sai ta tuntube ta faɗi, sai ta ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To duk ilimin ka kaji ta sha shikenan. Duk ilimin ka, duk mukamin ka, abin da kake so kenan. Ka je ka gama cewa daidai ake ko ba daidai ake ba, kowa ya cika da wannan da annabi ce ya sha. To abin takaici, abin nadama, sai gashi wasu wani a gabansa babansa ya cika da wannan, kuma yanzu kuma an zo ana wanke kwakwalwarsa, kuma ya zo ya zauna kan dakali yana shakiyanci, yana cewa wai yana ne wai babansa ya bata, ya mutu kan bata. Shi dai ya sha, kai kuma baka san da abin da zaka taho ba, ko ba haka ba? Haka tafiya take. Ya ai babban hujja kenan. Wani babansa ya zo zai mutu, zai cika, sai ga yana cewa da matan da suke ke tashi, ke haila kike, ga mala'iku za su shigo na rahama, to ku kai fita, ku kula da kaza, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai cika. Kai kuma yanzu ka zo ka samu ne ya wanke ƙwaƙwalwa ka, wai ka zo ka ce wai kana neman baban ka wai gafara, wai ya mutu kan bata. To kalmar shahada ce bata ko a'a kai ne? Allah ya gyatta mu. Mu shiga taitayin mu. Mai fatan wannan kalma ta wannan tsohuwa Allah ka ba mu. A Shehu sarkin wanda ya cewa ki ya ke wannan kalma mai wuya, mai taushin faɗa a bakin mu ko da yaushe, kake ki zuwa ranar amfani. Shi Shehu Abdulkadir radiyallahu abin da yake ce, Allah ya kawo ki cikin sauƙi ranar amfani. Yaushe ne ranar amfani? Ranar da zaka bar duniya. Duk buƙatar maji haji ne sallah, ka cika da kalmar shahada. Saboda haka alhayyul qayyum, rayuwar sarki, la ta'khudhu sinatun wala nawm, suna gengedi. Kaji sarauta cikakkiya, gengedi ba ta kama Allah. Annabi Musa ya ce kana bacci, ce to zan gwada ma. Ɗauki wani tambulan haka a hannunka ka dan aje, ka hau kan dutse ka kwana a haka. Annabi Musa shi tambaya, shi je kalimul lahi sai ce Allah ya ce kafa kai bacci ko yanke ɗan kakkai na ai ɗan adam ne, an saka masa bacci ko sai abin ya faɗi ya zube ya tafi yi daban-daban. Ya ce to ina bacci halitta ai sai ta zama daban-daban kuma. To shi gyangyaɗin ma ba ta zo masa balanta. Baccin ba shi halicce shi ba ne, ba shi ya sa kowa baccin ba ne. A'a, saboda haka Allah ya mana muwafaka. Wala nau ballantana ko babban bacci, Allah ba shi da wannan. Saboda haka da yawa sai ka samu Allah cikin ikonsa duk abin da bayi suke kaiwa ga kan nan nasa yana huwace musu abubuwa da yawa, amma an ce baccin nan dai to da yawa kuma sai ka ga ba kasafai ake ɗaukewa bawa shi ba, saboda shi ne abin da yake nuna kuma kai ne bawa ɗin. Wani za a bar shi bai ci ba bai sha ba, bai ci ba bai sha ba, ya tanka da ƙasa ya kafa da an sassamu.
Wani tsakaninsa da mata yi ban kwana da su, irin su Adiyu dan Musafir da makamantansu. Amma da sai ga bacci ana samun kuma ne ba kamar wanda kuma kwakwalwarsa ta zama Allah ya mata wani abu, kamar wani adibi na taɓa biya shi kuma yadda zai ga daren haka zai ga ranar. Tun yana nazarin baya baccin baya baccin, sai Allah ya juye kwakwalwarsa sai ta zama bai ɗaya kawai, da daren da ranar duk ɗaya haka yake zama. To ana samun ɗaiɗaiku, amma dai a galibiyar mutane Allah ya saka musu bacci. In ka zo a bacci nan ne kake tantance wannan bawa ne, bai san gaba bai san ba. Shi kuma abin da yasa ake sako bacci, a asab ko isab, jijiyoyi ne suka yi aiki suka yi aiki tun daga jiki har ƙwaƙwalwa. To in ma ƙwaƙwalwa ta gaji, to sai a kwance mata bacci, sai ta koma sai ta lausasa, sai kuma ta tana ta tasbihi. Wani lokacin kai haka ka dawo ƙasa, sai kuma ka koma kai gaisuwa. Na ba ta gane. To wani lokaci Allahu ya tawaffa lanfusa hina mautiha wala hina maut wallati lam tamut fi manamiha fa yumsiku allati qada alaiha al-maut. In kai haka to kenan. Wani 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 wani, kai zo ka duba, ka ji, duba ka ga wani wani wani, ina ya tafi, zai dawo. Shike na kai da shi kuma sai a kiyama. Shine za a kwanta sai ka ce bismika Allahumma wada'tu jambi wa bika rafa'u in amsaktaha farfil laha wa in arsaltaha fa hafazha bima tahfazu ibadaka salihuna. Allah, da sunanka na sanya sassani na. Allah, idan numfashin nan tawa ta tafi wajenka bata dawo ba, Allah ka cika ta cikin salihan bayi. In ta dawo ka kiyaye mu ita, ka sanya ta cikin yaddaddun bayinka. Wani kuma sai ta huha huha din har ya dawo. In ya dawo kuma sai ci gaba da hulɗa. Allah ya sa mu dace. Kana tayi sai ka ji alhamdulillah, alhamdulillah allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kaji ba'da ma amatana, shi yasa ya tawaffal fusa. Ai bacci kanin mutuwa, Allah baya yin sa. Na'am. Da ma fi samawati ma fi al, abin da ke cikin samai da ƙasai, wannan mulkan wa khalqan wa abidan, duk na Allah ne. Saboda haka wa ardullahi wasi'a, ƙasa Allah ga ta nan mai wace ya ce. Shi yasa kada mutum ya da a zuciyarsa ya zama rago, babu gajiyayye sai ƙasashe. Ƙasar gaba ɗaya ta Allah ce. In ka tashi yanzu na Allah zai taimake ka. Sana'a ce cuɗa tafi famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Yanzu nan zai shiga kasuwa, to ku ɗan taimaka mana dai, ku ɗan ba mu ɗan kayan da ya kwami mu dinga ɗan zaga ɗan da Allah taimaka Alhaji a taimaka. Can zai gan shi kuma da kantina ɗubu shi ma. Zuciya in ka tsaya ya bi da Allah, in za a tafi kwaɓar simintin na zan bi ka. Ya bi shi yana ta kalle da ake. Can zai gan shi kuma yana ta kai zazzage mana simintin can. Can ina injiniya ina ciki. Zuciya da haka ake. Amma kan mutum zai zauna in haka shi ma zaune haka ba bai da zuciya. Allah ya kiyashe mu. In a ilimi ne to ka dage, saboda shi kuma sai an ɗauko hanya, ba kowane namiji ne yake tsaya wannan ba. Ina da wuyar sha'ani. Suna ce azizun ala rijali sibatu, saboda in kana nema kana haɗa da samun aljihu. Shi ko ilimi in ka so masu ya tatike ka, sai ka kai wani matsayi. Ka ji wani ya ce haka, a duk ɗalibai sun san wannan. Sai ka nemi gyaɗa ma ka ga babu tukun. Wannan dauɗa ta aljihu ma sai ka ji babu ita, kana legal, ka ji daga ina ya tafi legal, yana a ƙasa ya tafi, takalmin ya sabe kuma a ce sukul fi sukul menene za ka biya? Sai ya tafi gidan wani yayansa ko wani mai kuɗi, ce da Allah a taimaka. Ce to ka dawo gobe, ka dawo sati mai zuwa. Haka haka sai ya sha wuya. Kaga tufafinsa ƙwaya ɗaya a haka da ana samu. Shine muke cewa to idan ka yi bokon ka gama, to Allah ya huci zuciyarka. Ai ba haka ba, sai a hankali. Ai yana bullewa aka ce ga wata ƙofa a Abuja sun yi haka, ya ce han. Ya ce wani ba yanda ban bai biyan kuɗin nan ya hana. Wani ai wancan ma daidai da kokon da ake zuba sai ta ƙi zuba mana, ta ƙi gama kokon. Boko ke tsina ne na makin. Can sai kuma a bashi albashi ma kuɗi mai yawa, sai zo ya tamfatsa fili guda uku, sai katanga, isa waya, isa ƙaton ƙofa, isa motoci, sai ya ɗau mata ɗaya da 'ya'ya biyu. Ko ba haka ba ne? In ka zo a taimaka a taimaka, ya ce to a duba. Sai ya baka na ce shi ne bai taɓa hana na kokon, ita ce fa ta taɓe min kaza, ita ce. Shi ne mu kuma sai mu ce ai ahuwa, ai ahuwa, ko ba haka? Wal ya afu wal yasfahu. A zo ƙofa ka ita samu shine arziki.
Ko ba haka ba? Kaka ce zaka saka sayyi'a da sayyi'a. Duk wanda yake wannan layin ya sani tsakanin abokansa da gidansa da danginsa da unguwarsa da sai an tsanas. Amma ka tashi kuma nan gaba za ka ga hasken abin. Allah ya taimake mu. Ba abin da zai ɗauko ka kai ba kowan kowa bai mai da kai kowa sai ilimi. In ka samu dukiya ba ilimi matsala ne, in ka samu mulki ba ilimi matsala ne, amma ka ka samu da ilimi to madalla da haka. Allah ya samu dace. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, babu ɗaya daga cikin halittun bayan wanda yake neman ceto ga sha'anin Ubangiji sai da izinin Allah. Ma'ana ba wanda zai motsa da yin wani abu sai da izinin Allah. A fagen alkiyama shugaban da za a ba izini manzon Allah sallallahu alaihi, sannan kuma izini ya hau na ceto ga bayi. Amma ba haka ba, babu mai yin komai sai da ikon Allah. Ya lau ma baina aidihim wa ma khalfahum, Ubangiji shine masana abin da ke gaba ga sha'anin bayi da abin da yake bayan su. Ya san komai naka. Yasa da abin da zaka ka miƙa wa Allah. In ka gaya masa lahu maqalidus samawati, duk abin da ka sani to yana hannun Allah ne ma zai baka. Abin da ake so ka yi da Allah din. Allah ya sa mu dace. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Nan ne to nan ne ko? Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Babu bayi suna kewayewa da wani abu da dai daga shinan abin da suka yi ga shinan nan nasa, sai dai abin da Allah kuma ya nufa. Ka ce za ka iya haɗa, ina ka ce za ka kai ga wani abu baya yiwuwa sai abin da Allah ya baka nufin ka kai ga shinan nan nasa, ko da ilimi ko da duk abin da ka shina, abin da ka shina kuma yayin da ka shina abin da ka shina a kansa, to abin da ya kubce ma ya fi yawa. Ka san abubuwa, amma ka san abu kai, in ji masu magana, amma abubuwa da yawa sun wuce ka. Lokacin da ka san abin da ka shina, to abin da ya kubce maka ya fi yawa. Shi yasa in kana da ganewa yayin da kai magana cikin ilimi sai ka ce to Allah ya mana muwafaka. In an magana kuma ka ce wallahu a'lam. Abu haka Imam Maliku yi. Annan Musa dan a nuna mamaki da al'ajabi da suka ce baya kai na a zama masu ilimi ce haka fa abu. Sai aka ce a yi tafiya dai ina nan cikin Buhari ita da hajjin ko sai daɗa masa ilimi. Idan a ce kakai magana har mu gama, to sai kuma bai iya kiyaye wannan ba har sai magana ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da bai magana ba da ya sha ilimai da yawa. Wa fawqa kulli zi ilmi alim, kuma har aje ga milladun alimin Hakim. Saboda haka wasu a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyu ta Allah yana da kursiyu, ma'ana kujera a ma'anar zancen. Amma an ce kursiyu shine shimfiɗan mulki. To ya mulkin sa ya yalwaci samman bakwai da ƙasan bakwai da duk halitta ma baki ɗaya. An ce da za ka ɗauko samman nan guda bakwai ka ce za ka zuba su a kan kursiyu tasa, kamar ka ɗauko wasu silalla ne kamar guda bakwai ka zuba su a kan irin garkuwar nan ta yaƙi. A sai gansu ‘yan ɗaiɗaiku a kanta ko? In kuma da za ka haɗa har kursiyin ka saka su kan al'arshi sai zama kamar ka jefa sisi daji. Allah ya samu dace. Shi al'arshin fa haka za su a shimfiɗa shi a fagen alƙiyama. Shi gadon ne na mulkin kawai. Maganar mulkin ake. An ce hikima ma sanya al'arshin annabi za a zauna a kai sai sallam. Duk da wasu nan ma akwai fahimta. Wasu na ce a Allah ne ake ga wani waje da aka ɗan yanke kuma zuman da Allah zai zauna a kansa sallallahu alaihi wasallam. Amma Ubangiji ai shi bai da mahalli, bai da makani. Ikonsa ya lauci dukkan komai kamar yadda bayani yake gabata akan haka. Kuma dan an zo an ce ga wani abu ana daranta shi, ai ba abin mamaki ba ne. A duniya ma gashi kana kallo masu siyasa suna sa sanda ko? Sanda ba sai su ta bata matsayi ba. Da abin da ta faɗa sai su ce an yi, ko ba haka ba? To iko ne na Allah. Saboda haka wala ya'udu hifzuhuma, kiyaye samman bakwai da ƙasan bakwai babu yana nauyayuwa ga ikon Allah. A wannan wala ya'udu hifzuhuma za ga in aljan ya zo ya dame ka, to ka maimaita wannan, an gane? Wala ya'uduhu hifzuhuma, ka maimaita wannan. In ɗan yatsanka yana ciwo ya fashe ko zai kai ga fashe ko yana zugi ko wani ciwo ya tasan maka mai ciwo mai miki wanda likita zai ce sai an yanke kafa ko sai an yanke wajen ko shuga ya fashe ko wani abu, to ka gasgata wala ya'udu hifzuhuma, wala ya'udu hifzuhuma, wala ya'udu hifzuhuma huwa al-aliyyul, ka tofa a wajen zai daina. Idan ɗan yatsa ne wanda yake ciwon ɗan yatsa, a kwaɓa maka lalle lalle wanda mata suke amfani da shi, sai a ɗan buɗa shi kamar leda ko yanki inda za a kunshe da shi, sai a ka sai ka tofa wala ya'udu hifzuhuma kafa 13. Amma ka biyo daga ayatul kursi sai ka zo wala ya'udu hifzuhuma sai ka biya shi kafa 13, sai ka tofa a ciki, sai ka haɗa, sai a kulle ma zuwa safan Allah da ko ya fashe ko ya daina ciwo. Insha Allah, Allah ya sa mu dace. Allah ya mana muwafaka. Wa huwa al-aliyyu, Ubangiji shine maɗaukaki.
Al-Ali. Kai daga wannan suna ka san ba mai shi sai Allah. Eh, al-azim kuma wanda yake mai girma Allah. Allah ya mana muwafaka. To nan ayatul kursi ta tiki. An gane? Sai a kama kuma ita ta sawa ita ta yi. Din da kaga wani abu to biya ta. Kaka ce wayo mata mata suke ɗin nan. La ilaha gashi wayo Allah, a'a, tsaya kyam ka biya ta. Dan me suka ce? Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna wa lan nushrika bi rabbina ahad wa annahu ta'ala jaddu rabbina ko mattakhadha sahibatan wala walad wa annahu kana rijalun min al-insi yaquzuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Haka. Wai Allah yake da sai su baka da wani gudu. Ga nan wani duhu duhu ga nan ina. Haka za ka kyam. Kana bai Qur'ani tsaya ba. In kai sa sai ka danke shi. Guduwa zai. Wallahi guduwa zai. Allah ya mana muwafaqa. Amma ban ka yarda da Allah. Yawwa. In ka yarda da Allah. In ko ka hada bi sai mutum ya fita a guje. Ga nan ga nan ga nan. Wani ne mai kunnuwa bi kaza kaza. Allah ya mana muwafaqa. Muna shababu, ina ta faɗa muku wannan godiya ga nima Allah. Muna shababu ina shagon na akwai. Sai na ji wani mutum ya danne ni. Ko da tayi sai na danne, sai na kama shi. Sai kokawa kiki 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 kiki. Gashi baki zangame ne. Can sai na kama biya, sai na ji na sulalewa a nuna sulelelele. Ni ba gane ma aljanin ba, na ɗauka sulelelele. Sai ya mutu ta can, sai na ɗau fitila ina binci, ashe ba aljani ne, sai na dane kwanciya ta kawai. Amma ka gane ba, man kana ma Allah kana ma. Inna Allah ma allazina taqaw wal ladzina hum muhsinun. A tafiyar tasawuf sun ce in kai nisa, kai nisa kana ta ambaton Allah, to in la ilaha illallah ta dafa ka, ta dafa ka, to in aljani to sai ka wuce. Idan ya ƙi shafe ka sai ya haukace. Idan kuma ka zauna baka ambatan Allah, an aljani to ya shafe ka sai ka haukace. Allah ya kiyashe mu. Allah ya mana muwafaqa. Na'am, la ikraha fi din, aka ce babu ci da shi cikin sha'anin addini, kamar yadda wasu mutane suka samu al'ansar za su shiga musulunci, za su shiga yahudanci, uban su ya ce dan me? Aka ce a ai abin ba ci da shi, amma wannan an ce an shafe ta da kuma ayar saukar yaƙi da kuma cewa a kwaɗaitar da mutane su hau addinin Allah. Kad tabayyana rushdu min al-gayyi, haƙiƙa shari'a ta bayyana daga sha'anin abin da yake zalunci, bata, duhu na kufur. Wa man yakfur bi taguti, wanda ya kafirce da tagutu, gumaka ko wani abu da ya bashi tasiri ba Allah bai kafirce masa. Wa yu'min billahi, ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, haƙiƙa ya yi riko da igiya wacce take amintacciya. Allah ya ba mu iko. Lam fisama laha, babu dan kit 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 a jikinta, gangan take igiya Allah haka take, hablullahi almatin. Ina aka ce kama tasbaha, sunanta hablul wusul, igiyar saduwa zuwa ga Allah. An gane? Dole ce aje ta, a'a, wani malami ce to na aje me zan ɗauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne yayi da hannu, to in zan yi da yawa ƙwaƙwalwa ta ba kamar tumaki ba ta ɗauke ba, ya zan yi? Ballantana an samu sahabbansa sun yi safiya, sai da safiya ta yi nata mai 4,000, Abu Hurairah sai ya su 12,000 kafin ya bacci. Ai da yawa da yawa dan kusa da Allah, kusa da yawa. Yace safiya me yasa kike dan da kusa da Allah? Aka tambaye Abdurrahman bin Sa'ad da Sulaimani Abu Hurairah me yasa kake ce dan kusa da Allah? Annabi ya ya je musu. An gane? Kai sai wani shi ka daina yanzu, ka daina? Na ba zan daina ba ni dai. Allah ya wani Allah ya dace da mu. Wallahu ubangiji sami'u sarki ne mai ji, alimu masani. To Allah ya mana muwafaqa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الله لا إله إلا هو.
الله لا إله إلا هو.
الحي القيوم.
الحي القيوم.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
لا تأخذه
السماوات والأرض.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
ولا يؤوده حفظهما.
ولا يؤوده حفظهما.
وهو العلي العظيم.
وهو العلي العظيم.
لا إكراه في الدين.
لا إكراه في الدين.
قد تبين الرشد من الغي.
قد تبين الرشد من الغي.
فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها.